Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarin Mungo Park Mabuɗin Kwara. Fatan kun sha ruwa lafiya, Allah ya albarkace mu da albarkar wannan wata ta Ramadana. Za mu ci gaba da labarin Mungo Park. Mungo Park ya ce, saduwa ta da Sarkin Koson, misalin ƙarfe 8 na safe ran 15 ga Janairu shekaran 1796 na tafi gaban Sarkin Koson Demba Seku Jalla. Mutane sun taru a ƙofar fadar, kowa yana so ya ganni, sai da ƙyar na sami hanyar shiga. Na tafi gaban sarki, na duƙar da kaina na gaishe shi. Na same shi a zaune bisa tabarma a cikin wani babban ɗaki. Dattijo ne, shekarunsa sun kai misalin 60, kuma an ce jarumi ne wajen yaƙi, kuma karimi ne, saboda haka talakawansa suna son sa ƙwarai. Ya yi mini duban tsanaki, ya tambayi Salim Daukari, farken bayi mai masauƙina, inda zan tafi da irin abin da nake nufin yi a ƙasar baƙar fata. Da Salim ya gaya masa na tafo don ganin ƙasar ne kurum da irin halin zaman mutanenta, nan da nan ya yadda, ya kuma yi alƙawarin zai bani 'yar rakiya har zuwa kan iyakar ƙasarsa. Ya gaya min sun sadu da Manjo Hodgson har ya ba shi doki kili, amma bayan ya wuce ƙasarsa ya shiga ta Larabawa, an ce sun kashe shi. Bayan mun ɗan yi magana da sarki, sai ya sallame ni na komo masauƙina. Da na komo na shirya 'yar kyauta daga ɗan abin da ya rage cikin kayana na aika masa. A lokacin ba ni da komai don ban riga na karɓi kayan da Dr. Little ya aiko Salim da su ba. Da aka kai wa sarki ya yi murna ƙwarai, ko da kyautar ba ta da yawa, shi kuma ya aiko mani da hurtumin bajimin sa fari. Salim Daucari ya bani zinariya da bawa uku cikin abin da Dr. Little ya ce ya bani. Na ji ƙarfi-ƙarfi don na sami abin yi wa sarakunan da zan shiga ƙasashensu gaisuwa kenan. Amma ina, kafin kwana 2 labari ya bazu duk gari wai Salim Daucari ya bani zinariya da yawa. Labari ya gangara har kunnen sarki. Ran nan ina zaune sai ga Sambo Sego ɗan sarkin ya zo tare da waɗansu bisa dawaki. Ya ce ya ji na sami zinariya, saboda haka yana son ya san yawansu, kuma ko nawa ne lallai in ba sarki rabi, kuma lallai in yi wa masu dawakin da ke tare da shi ɗan alheri, don kuwa duk 'yan uwan sarki ne, shi kuma yana son nasa rabon. Da jin haka sai na tsorata, don kuwa na san irin abin da zai auku in ban yi musu yadda suke so ba. Duk da haka dai na shiga rarrashi, na nuna musu ni baƙo ne, ba ni da kowa, ba ni da mai kare ni sai sarakuna, amma a banza. Zuwa can Salim Daucari ya shiga ba ɗan sarki nan magana, da ƙyar ya ciwo kansa ya ce da Sambo zai ba shi 'yan kuɗi kuma zan ba shi alburushi, ya karɓa suka juya. Da safe ran 1 ga Fabrairu sai ga mutum biyu sarki ya turo su daga birni su zo su raka ni har zuwa kan iyakar ƙasarsa. Na shirya muka yi sallama da Salim Daucari na tashi. Muka yi kwanaki muna tafiya, muka wuce Karankalla sai Kimu. Tsakanin Karankalla da Kimu muna tafiya sai na ratse daji don in ɗebo 'ya'yan itace na marmari. Ashe na saki hanya da nisa, ban san daidai inda mutane na suke ba. Na rasa abin yi, gani ni kaɗai a ƙungurmin daji. Can sai na hangi wani tudu, na ce bari in je in hau in hanga, ƙila na hango mutane na. Na doshi tudun kenan sai ga waɗansu masu dawaki su biyu a sukwane, kowanne da bindigansa. Da ganinsu gabana ya faɗi, sai na ja linzamin doki na, su kuma sai na ga sun ja. Hankali bai komai mini ba sai da na ga ashe su ma tsoro suka ji da ganina. Ƙila ba su taɓa ganin mutum da farar fata kamar tawa ba. Sai na yi ƙaimi na matsa gaba, sai na ga ɗaya ya firgita ya tausa linzami ya sheƙa daji a sukwane, gudun kuwa ƙila ma ya suma ne saboda tsoro. Don dai ya ga ina matsowa wajen da yake sai ya rufe idonsa da hannuwansa yana ta addu'o'i. Ban san lokacin da dokinsa ya juya da shi ya nufi inda ɗan uwansa ya nufa ba. Can sai suka gamu da mutane na a hanya, suka ce mun sun ga wani aljani a daji, fatar jikinsa kamar takarda da take don fari. Suka fa shiga ƙara wa labarin dan gishiri, suka ce aljanin nan da suka gani ba shi da iyakar tsawo, duk jikinsa kuwa rufe yake da doguwar riga. Suka ce ta wajen da na ɓullo wai suna jin wata iska mai ƙarfi da sanyi ta yi ta saukowa bisa kansu kamar ana sako musu ruwa. Da na hau tsaunin na hanga, na sake hangawa da ƙyar sai na ga mutane na can sun yi nisa, na gangara na yanki daji na cin musu muka miƙa. A nan ne suka shiga faɗa mini irin labarin da mutanen nan suka gaya musu. Da shigan mu Kimu sai na nufi fada, amma kafin in kai ƙofar fada mutane suka rufe ni suna bina da kallo, ko doki na da ƙyar yake samun wurin takawa saboda yawan mutane.
Sarki ya aiko in tafi masauki, ya kuma ce a hana mutane bi na. Mutane ba su bar ni ba dai suka bi ni har ɗaki. Ga shi na gaji, ina so su bari in ɗan kwanta ma in miƙe, suka ƙi. Da maraice sai ga sarki ya aiko na tafi. Bayan mun gaisa na gaya masa irin abin da ke tafe da ni, kuma da taimakon da nake so ya yi min don in fice ƙasarsa lafiya. Ya ce haka ne, amma ba na iya yi maka yadda kake so domin muna cikin yaƙi ne da ƙasar da ke gaban tawa wadda za ka shiga, Manson. Sarkin Bambara ya zo har kan iyakarmu yana niyyar zuwa nan da yaƙi, saboda haka hanya ba ta biyuwa. In kuwa ka yanki daji za ka gamu da namun daji ko mutanen Bambara su kama ka, su ce ɗan rahoto ne su kashe ka. In suka yi haka kuwa mutanen ƙasarku za su zarge ni, su ce ni na kashe ka. Don haka na baka shawara kada ka ci gaba, kada ma ka tsaya a garin nan, sai ka yi maza ka koma Koson ka dakata a can sai yaƙi ya jare. Tsananin yaƙin dai duka wata 3 ne. Bayan lokacin nan in ina da rai sai in baka 'yan rakiya, in kuwa an kashe ni 'ya'yana sa taimake ka. Wannan lallai shawara ce ta kirki, kuma abin da ya same ni duk ni ne abin zargi. Amma ni na gaya masa tun da na riga na ɗauko alƙawarin wannan aiki daga wurin manyana a gida, lallai ba shi yiwuwa in koma da baya. Muna cikin zama sai ga wani mai doki ya zo a sukwane, ya ce ga sarkin Bambara nan ya tasamma Ka'ata da mayaƙa ba iyaka. Da jin haka sarki ya sallame ni, ya bani 'yan rakiya waɗanda za a kai ni har kan iyakar ƙasa tasa, su kuma sa ni a hanya mai lafiya. Muka yi sallama, na tashi ƙimu, muka yi ta tafiya har muka kai wani gari wai Funinkedi. Da muka doso garin, mutane duk suka firgita don suna tsammanin Larabawa ne suka zo hari. Amma sai muka yi sa'a muka sami wani farken bayi wanda yakan tafi har Gambiya, ya saba ganin Bature. Muka sauka a gidansa, ya gaya mana hanyar gabanmu ba ta da kyau saboda yawan fashi na Larabawa. Su Larabawa ɗin nan 'yan fashi ne ƙwarai, kuma mutane suna tsoronsu da gaske. Har ma ran nan ina bacci a kan kilagonsa da azahar, sai na ji ihu da ƙara, na farka firgigi, na ji gari duk ya yamutse. Ni ma da ina ce mutanen Bambara ne suka kawo yaƙi. Sai na hango yarona a kan rufin wani ɗaki yana kallo. Na tambaye shi, ya ce wai ai Larabawa ne suka zo satar shanu. Na hau bisa kan wani ɗaki sai na hango Larabawan nan tafe suna kora shanunsu. Da suka iso daidai inda dangwalin mutanen garin yake, suka zaɓi shanu masu kyau guda 16 suka haɗa da nasu suka kora. Duk abin nan kuwa ga mutanen garin sun yaɓe kan ganuwa suna ganin su, amma ba su ce musu kome ba. Kamar sau uku ko sau huɗu kaɗai na ga sun harba bindiga, ko shi ma kuwa da yake alburushi ne kurum sai hayaƙin wofi yake turnuƙewa. Zuwa can sai na hango waɗansu mutane sun taitayo wani yaro a bisa doki sun nufo gari da shi. Ashe ɗan kiwo ne ya yi ƙoƙarin hana Larabawan nan kwance shanunsa, su kuwa suka harbe shi da bindiga. Mutane suna riƙe da yaron, ga uwarsa kuma a gaban dokin, ta ruɗe ta firgice, ta sa hannu a kai tana rausa kuka, sai yabon ɗan take tana cewa, "Manfofoniyo wai bai taɓa ƙarya ba." Aka dai shigo da shi gari, aka kai shi gidansu. Nan da nan mutane suka kewaye shi suka ruɗe da kuka. Bayan ɗan jimawa sai aka ce in zo in duba raunin ko ƙila na iya taimako. Da na je na duba, na ga abin dai babu kyan gani. Harsashi ya fasa ƙashin ƙauri ya tattaka shi har ya huce. Jini sai kwarara yake yi, yaron kuwa yana kwance sumamme. Na ga dai lallai ba zai rayu ba saboda yawan jinin da ya zuba daga jikinsa. To gudun kada in faɗa wa 'yan uwansa haka hankalinsa ya tashi, sai na ce mikin nan da harsashi ya yi masa baya warkuwa, maganinsa ɗaya ne, sai a yanke ƙafar. Da fa suka ji haka wayyo ni, ai sai ka ce na zuba masu garwashi, suka kuwa yiwo ashashen bisa kaina. Suka kuwa yiwo ashashen bisa kaina, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, mai zagi na yi, mai baƙar magana na yi. Waɗansu ma suka ce sun ji nasara suna cin mutum, wai shi yasa nake so in cire ƙafar wannan yaro don in ci. Suka ce ba su taɓa jin wannan irin hanya ta warkar da mai ciwo ba. Nan da nan suka ture ni suka kore ni daga kan yaron, sai suka kira waɗansu malamai suka zauna kusa da yaron suna ta addu'a a kansa. Da malaman nan suka ga alamar ajalinsa ya kusa sauka, sai suka sa shi ya yi kalmar shahada. Yana gamawa sai ya cika, kashegari kuma sai na bar garin. Na shiga ƙasar Larabawa. Ƙila duk cikin labarin tafiya ta babu abin da ya fi daɗin ji kamar shiga ta ƙasar Ludamar da haɗuwata da Larabawa mutanen ƙasar. A nan na sami labarin Manjo Hodgson Da yadda mutanen ƙasar suka washe shi suka bar shi a daji yunwa da ƙishi suka kashe shi. Na ji wai da ya zo Jarra sai ya sadu da waɗansu Larabawa fatake, suka ce masa hanyarsu guda ce, don su za su tafi Tishit ne, wani gari na tsakiyar hamada inda ake samun gishiri. Sai Manjo Houghton ya yi tsada da su su tafi tare da shi maganin 'yan fashi. Ya ba su bindiga da ganyen taba ladansu. An tabbata Larabawan nan sun yaudare shi ne, niyyarsu su washe shi ne su bar shi a cikin hamada ya mutu. Haka kuwa aka yi, don bayan sun yi tafiyar kwana 2 sai ya gane niyyarsu, ya ce zai koma Jarra. Da suka yi suka yi da shi ya ci gaba ya ƙi, sai suka ƙwace masa kayansa kaf suka bar shi daga shi sai ransa. Ganin haka bai yi ƙoƙarin yin gaba ba sai ya komo a ƙasa har zuwa wata rijiyar Larabawa, ana kiran wurin Tarra. Ya yi kwanaki ba ci ba sha kafin ya zo nan. Saboda haka da ya sami Larabawan nan suna ɗiban ruwa, sai ya roƙe su, ga ƙishi kamar zai kashe shi, amma suka hana shi ko makwarwa guda ya haɗiye. Daga nan ne ya ba da zuciyarsa ga mutuwa. To, ko fa yunwa da ƙishi suka kashe shi, ko kuwa Larabawa ne suka yanka shi, Allah kaɗai ya sani, amma an ga gawarsa an yar cikin daji daga gefen hanya. An nuna mini wurin da ya mutu, na gani da idona. Ƙasar Ludamar babbar ƙasa ce kuma Larabawa ne sarakunanta, amma mutanen ƙasar baƙaƙe ne. Da shiga ta ƙasar sai na sauka a wani babban gari da ake kira Jarra. A lokacin nan ba ni da komai, amma wanda na sauka a gidansa wani farken bayi ne ana kiransa Daman Jumma. Ya saba zuwa Gambiya kuma ya san Dr. Ledley. Har da zan taso Dr. Ledley ya bani takarda in kawo masa don ya bani waɗansu kuɗi da yake binsa. Ya biya ni rabin abin da ya gani a takarda, ya kuma yi min taimako da shawarar yadda zan ƙetare ƙasar Larabawa. Na ce ya aika a gaya wa Ali zan shige ta ƙasarsa, saboda haka ina neman izini. Na ga ba shi yiwuwa in sami biyan buƙata ta da baki kurum, sai na haɗa da kaftani shadda guda huɗu da na saya gun mai masauƙina, na ce gaisuwa ta kenan. Aka yi kwana kamar 14 ɗan saƙo bai komo ba, sai ran nan gashi tare da wani jakada, wai Ali ya aiko shi ya nuna mini hanya, ya fidda ni har iyakar ƙasarsa. Shi jakadan kuma ya ce ba zai cika wannan umarni na Ubangijinsa ba sai na kawo wani abu na bashi. Sai na bashi riga guda muka yi niyya. Ga mu nan sai wani gari wai shi Dina. Galibin mutanen Dina duk Larabawa ne. Da ganina suka kewaye ni a ɗakin da na sauka tare da jakadan Ali. Daga nan na shiga shan wulaƙanci irin wanda ban taɓa gani ba a duniya. Ga ni mutum ne ɗan uwansu, amma abin da suke yi mini ko kare ka ji tausayin yi masa. Mai harara na yi, mai tsaki na yi, mai ihu na yi, mai zagi na yi, kai waɗansu dai har kaki suke yi su tofa mini a fuska wai dai don in yi fushi su sami hanyar ƙwace kayana. Suka ga wannan bai ci ba sai suka ce to ai ni Kirista ne, saboda haka dukiyata halas ne ga jama'ar Annabi Muhammadu. Da fa suka riƙe wannan hujjar suka kuwa shiga wargaza kayana haɓa abin ai sai wanda ya gani. Suka yi mini karkaf, ba su bar ni da komai ba sai abin da ba su so. Shi kuma wanda ya ce jakadan Ali ne shi ko ganinsa ban sake yi ba, ashe dama ya kawo wa kuraye 'yan uwansa abinci ne. A nan ne fa ganin yadda na sha waso haka sai yarana duka har Johnson tafinta na suka yi mini bore, suka ce daga nan Jarra in sun cire ƙafarsu ɗaya ba za su yi ba, su koma Gambiya. In sun cire ƙafarsu baya za su yi su koma Gambiya. Na yi ban maganar, na yi rarrashin, na yi musu alƙawarin ƙarin ladansu, amma a banza ba su yadda ba. Ko dama sun rigaya sun firgita da irin abubuwan da suka same mu kafin mu kawo Dina, balle yanzu da suka ji labarin Larabawa. Amma ni ban zarge su ba, don kuwa Larabawa ba sa da kyau. In sun tsare mu a daji za su yi mana kace-kace ne, balle ba su ga wani abin kirki a kayanmu wanda za su ɗauka ba. Kashe mu za su yi ko su kama musu bautar. Ko da kai cikin halaka irin wannan ko ya fi ƙarfin mutumin da yake aiki don kuɗi kawai. Aiki ne na mutumin da ke da wani kishi a zuciyarsa na taimakon jama'a ko yaye wa kansa da shauran duniya duhun jahilci. Saboda haka muka yi sallama da su, na rubuta labarin tafiya ta duka da abubuwan da na gani Afirka tun daga Gambiya har Dina, na ba Johnson na ce ya kai wa Dr. Ledley, amma kwafi biyu na shirya, na ɗaya gare ni. Amma labarin kwafi biyu na shirya, na riƙe ɗayan a gurina don ko wancan ya ɓata. Wannan yana nan. Suka juya, ni ko na yi gaba ni kaɗai daga ni sai raina.
Na tashi dina ni kaɗai, har na yi ɗan nisa sai na ji kira daga baya. Na waiwaya sai na ga ashe yaron nan nawa ne Damba, ɗan kirki. Ɗan kirki. Ya ga da ya ci amana ta ya bar ni ni kaɗai gwamma ya bi ni in kamu kamu, in kisa kisa. Da ya zo ya bani labari wai jakadan nan na Ali ya koma Benin don ya faɗa wa Ali babban sarkin ƙasar Ludamar cewa ga ni nan zan tsere. Da jin haka na san tafiya ta ɓaci. Muka dai ta tafiya har Dalli, na sauka gidan wani mutumin kirki. Ya yi mini liyafa mai kyau, abinci sai wanda nake so za a kawo mini. Muka tarar ran nan garin ana biki, sai kaɗe-kaɗe da algaitu ke tashi. Hankalina ya kwanta, na fara sakin zuciya game da tsoron Larabawa, duk na ƙosa in kai Gumba. Saboda haka, ko da yake akwai mutanen Dalli masu zuwa can, ban iya tsayawa in jira su ba. Sai na ci gaba, na isa wani ƙauye da ake kira Sami. Ashe ƙaddara ke kira na, na sauka a gidan sarkin garin, ya kuwa karɓe ni da murna, ya yanka tumaki biyu ya shirya dina domina, ya gayyato abokansa. Kashegari kuma haka, don murnar saukar da baƙon bature. Mai masaukin nan nawa bai bari na tashi da safe ba, sai ya ce in bari sai da maraice rana ta yi sanyi. Ni kuma da yake na ga sauran tafiyar kwana 2 ne kurum in fita ƙasar Ludamal, ban kula ba. Muka yini rannan muna ta nishaɗi da baƙaƙen mutanen nan. Haƙiƙa na ji daɗin zama da su kuma na tabbata zuciyarsu tana da taushi da son mutane. Kai don jin daɗin hirar da mutanen nan har na manta da tsoron Larabawa. Zuciyata ta ɗauke ni sai bakin ƙwara. Wai ga ni a bakin wannan kogi ina kallon ruwa. Ina cikin wannan mafarki kwatsam sai muka ji kofatan dawaki sun nufo mu a sukwane. Ashe Larabawa ne da suka shigo dabin suka ce mini Ali ne ya aiko su su tafi da ni ta kowane hali, in na bi su shi kenan, amma in na ce zan yi gardama an ce su ɗauke ni a ka su kai. Tsoro ya rufe ni har na kasa ce uffam. Suka ce mini amma kada in tsorata, domin abin da ya sa Ali ke son ganina wai matarsa ce Fatima ta ce tana jin labarin Nasara amma ba ta taɓa ganin su ba. Saboda haka da suka ji ina cikin ƙasarsu ta ce tana son in tafi ta ganni. Da dai na ga jayayya ta turje wa duka ba su yiwuwa sai na bi su. Suka tasa ni da yarona a gaba sai suka ce fursuna. Sai Dina. Suka tasa ni da yarona a gaba sai ka ce fursuna. Sai Dina, garin da ɗan Ali ke zaune. Muka same shi da mutanensa suna alwala suna shirin sallah. Na yi gaisuwa amma ko duba na bai yi ba. Maimakon amsa gaisuwar sai ya jefo mini wata tsohuwar bindiga ya ce in gyara masa. Na ce da yarona Damba wanda ke min tafinta ya gaya masa ban san yadda ake gyaran bindiga ba. Da jin haka sai ya ce ƙarya nake yi, sai da ƙyar dai ya yarda amma ya ce in ban iya gyaran bindiga ba to sai in ba shi wuƙa da almakashi. Na ce a gaya masa ba ni da irin waɗannan abubuwan. Yaronsa bai gama rufe baki ba sai muka ga ɗan sarkin nan ya suri wata bindiga ya ɗura harsashi ya ɗana ya kuwa kawo bakinta dab da kunnen Damba, ba domin dai Larabawan da ke tare da shi sun yi maza sun fisge bindigar ba da ya halba. Mutanen da fisgewa sai suka ce mu kau da jiki, muka tashi. Damba ya firgita ya kaɗu ya gigice ya ga mutuwa kusa. Da dare sai ya yi ƙoƙarin tserewa amma Larabawan da ke gadinmu ba su ba shi dama ba domin duk inda za su kwana sai su tura mu daga ƙurya, su kuwa sai su baza kansu daga ƙofa yadda babu mai iya wucewa sai ya taka ɗaya cikinsu. Da haka har muka kai Benin. Ali ya maishe ni fursuna. Da na ji aka ce Ali shi ne sarkin ƙasar Ludamar duka kuma a Benin yake zaune, sai na zaci zan ga gari ne ginanne wanda ya fi duk sauran biranen baƙar fatar da na wuce. Amma ba haka ba ne, in ka hango garin sai ka ce wani sansani ne don babu gidaje sai tenti aka kakkafa. Da isarmu ƙofar garin mutane suka faso, maza da mata da yara suka rufe ni, waɗansu suna kama mini riga za su fige, waɗansu suna fige hulata daga kaina. Da haka dai har muka kai tentin Ali da ƙyar muka samu Ali yana zaune a kan shimfiɗa yana yanke gashin bakinsa. Ga wata mace ta riƙe masa madubi yana dubawa, kewaye da shi kuma ga fadawa, kowa ya buga harɗe. Dattijo ne a fuska, ko da yake bai tsufa ba, kuma da dubansa za ka san Balarabe ne na usuli ba kamar sauran Larabawa na ƙasar ba, mutum ne mara walwalar fuska mai alamun mugun hali. Ya yi min duban tsafta, daga nan bai sake ce komai ba.
Amma mutanen da ke kewaye da ni su suka sha mini kai ƙwarai, tun dai ba mata ba, babu irin tambayan banza da ta wofi da ba su yi mini ba. Bayan haka suka caje jikina kaf, suka tura hannu cikin aljihuna, suka tilasta ni na tuɓe rigata wai don su ga farar fatar jikina, kai har yatsuna na ƙafa da hannu sun ƙidaya. Sai ka ce dai sun ga wata halitta daban ba ɗan adam ba. Ana cikin haka aka kira sallah. Kafin mutane su watse sai bawan Ali wanda ke min tafinta ya ce wai ga abinci Ali ya ce a kawo mini. In waiwaya haka sai ga wani ƙaton alade Ali ya ce in yanka in ci. Ko da yake ina jin yunwa ƙwarai da gaske, amma na ga ba daidai ne in ci wannan dabba da musulmi ke ƙyama a gabansu ba. Saboda haka sai na ce ai ni ban taɓa cin alade ba. Sai suka kwance aladen suka koro shi wajena, zaton su wai da alade da Kirista ba su jiyayya, amma sun ga ba haka ba ne, don shi aladen da jin an sake shi sai ya yi ta faɗa wa kowa da cizo, ya fasa taron ya shiga ƙarƙashin karagar sarki ya kwanta. Da mutane suka watse, ni kuma aka kai ni tentin babban bawan Ali, amma aka ce in zauna a ƙofa kada in shiga, kada kuwa in taɓa wani abin da ke cikin ɗakin. Na ce a taimake ni da abinci, yunwa ta dame ni, sai aka kawo mini tsabar dawa dafaffiya, daga ita sai gishiri. Da na ci aka shimfiɗa min tabarma a waje, nan na kwana tare da mutane ba iyaka. Da gari ya waye sai ga Ali da kansa bisa doki, ya ce a kai ni wani ɗaki da aka shirya domina. A lokacin Fatima matarsa ba ta garin. Ali ya ce na in zauna har ran da Fatima ta komo. In ta gan ni sa'an nan zai sallame ni. Na sami ɗakin kewayayye ne kuma da karan dawa aka yi shi, aka ɗibiya jinka. Don wulaƙanci sai na tarar an ɗaure mini aladen nan a ciki. Na san yadda Larabawa suka ɗauki alade, babu wulaƙantacciyar halitta a gare su kamar sa. Kuma ba mai cinsa sai Nasara, wato sun nuna mini ga ni ga abinci na kenan. Da dare ina kwance idona ya kasa bacci, sai na ji diddigen mutum ya shigo, can sai aka taka ni a kafaɗa. Na yi wuf na tashi zaune, shi kuwa wanda ya shigon ya koma zai fita da gudu, sai ya yi karo da yarona ya faɗi. Ashe ya faɗa a kan aladen nan ne. Aladen kuwa da ya ji zafi ya dintsi hannun mutumin nan da haƙora, ɓarawo sai ƙara. Kafin a yi haka mutane sun kewaye rumfan, wai waɗansu zaton shi ni ne zan gudu. Da na dubi yadda mutanen ke wulaƙanta ni sai ka ce ba mutum ba, sai na yi mamaki. Na ga dai ni baƙo ne, ba ni da kowa, ba ni da ƙarfin tsare kaina. Amma kuma da yake ni Kirista ne a tsakanin Larabawa, ba za a yi mamakin duk irin abin da suka yi mini ba. Ban ƙara firgita ba sai da na ji aka ce wai dalilin da ya sa aka tsare ni don ana ta rahoto ne ya kawo ni. A cikin wannan tsoro da tashin hankali na zauna, kullum da cewa gari ya waye mutane za su rufe ni suna sa ni ina yin abubuwan da ba su kamata a sa mutum ya yi ba. Kai, ba shi dai yiwuwa in bayyana irin miyagun halin mutanen nan, amma tun ran da nake ban taɓa ganin masu yin taƙama da iya mugunta kamar Larabawa ba. Sun mai da mugun hali wani ilimi ne na musamman, har koyonsa suke yi a tsakaninsu, wanda ya gwanance har ya riƙa alfarma. An ce zamana baƙo ko Kirista duka ba su suka sa Larabawan nan suke wahalshe ni ba. Wai dalili dai kenan gaya wa Ali da aka yi wai rahoto nake yi, na zo ne in duba ƙasarsa in koma gida in ba da labari. Alƙalami ba ya iya rubuce-rubuce dukkan baƙin ciki da wuya da wulaƙancin da ke samun wanda aka sa wannan mugun laihi na rahoto. Saboda haka irin abin da na sha a hannun Ali na bar wa mai karatu sani. Na dai yi duk irin abin da baƙo ke yi na jure wulaƙanci. Larabawan nan sun wulaƙanta ni, sun zage ni, sun munana mini, duk kuwa na daure wai don dai in ji dama-dama, amma ina. Wayewar gari ke da wuya ba na sake samun sukunin kaina sai kwanciyar bacci. Ni dai tun ran da na zo duniya ban taɓa ganin wuya irin wannan ba. Ban ko taɓa ganin marasa imani kamar Larabawan nan ba a duk duniya. To jama'a, a nan za mu dakata a labarin tarihin Mungo Park Mabuɗin Ƙwala, baturen da ya baro Ingila ya zo ƙasan Afirka domin neman suna. Kun saurari labarin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ma wani shiri daga cikin shirye-shiryen.